Na farko ga Sahihul Bukhari. Bari ka ji ta'addancin da Sahihul Bukhari ya kawo, cewa da Sahihul Bukhari ya kawo cewa wai kiyama ba za ta tsaya ba sai kun ci gaba da yaƙan Yahudawa, wai sai ba Yahude ya tsere ya koma bayan dutse, shi kan shi dutsen ya kira musulmi ya ce, "Kai musulmi, zo ga ba Yahude nan ya ɓoye bayana, zo ka kashe shi." Ba Yahude wanda ke da igwa, wanda ke da gurneti, wanda ke da nukiliya, wai shine wa ake cewa wai nan gaba za ku ci gaba da kashe su, wai har sai ya koma bayan dutse, dutsen shi da kanshi zai kira ce, "Kai musulmi, zo ga ba Yahude nan, zo ka kashe shi." Eh? Alarama, kamar mutum ne yana riƙe da bulala, kuma ga wani mai bindiga can daga nesa, sai riƙe mai da kuwa, ya riƙa zagi mai bindiga. Shi kuma igiya ce, abin ga bulala ce yake riƙe da, amma tsakanin su ma da nisa, sai ya riƙe mai da kuwa yana zagin shi. Sai wani ya ci gaba da zuga shi, ya ce, "Dura mai ashar." Ci gaba da zagin shi. Shi mai zuga kan nan ya kyauta? To shi ma yanzu wanda ya kawo ma hadisi ya ce ci gaba da faɗa da Bayahude, ya kawo ma hadisai na cewa ai faɗa da Bayahude. Shi kuma Bayahude nan, ku kanku ƙasar kuma in za ta sai makami wurin su ake sauwa.
Gare ku.
Nukiliya ɗaya aka sako muku ƙasar ku, kun gama yawo.
Gare ku.
To sai a zo da hadisai kuma a zuga ku a ce wai ku ja su faɗa. Qur'ani bai gaya muku jan faɗa ba. Abinda Qur'ani ya gaya muku cewa in mutum ya takale muku, ku kare kanku.
Gare ku.
Yanzu bari mu karanta Sahihul Bukhari.
Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine karo na, ko in ce kashi na 38 cikin warwarin shubuha da kuma bayani da muke akan muni da kuma ɓatanci na tafarkin abin da ya shafi Yahaya ɗan Masussuka. Mutumin nan dai da ya ce bai yarda da samuwar kowace irin magana da za a iya jingina ta zuwa ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci mun jiyo shi ne ya shiga cikin Sahihul Bukhari ya kawo wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗin magana akan wasu mutane, wato Yahudawa, cewa alkiyama ba za ta tsaya ba sai an samu hatsaniya tsakaninku da su, wanda za ku yaƙe su, su ma su yaƙe ku, har ta kai da ku yi galaba a kansu. Ba Yahudi ya ɓuya a bayan wata bishiya, bishiyar ce za ta kira mumini ta ce da shi, "Taho ya mumini, ga kafiri a bayana, zo ka kashe shi." Ya ɗan Masussuka ya kawo wannan hadisi ne a daidai wannan lokaci don shi ma ya bada tashi gudunmawa wajen kawo ƙarshen addinin Musulunci, wanda Amerika ta yi yunƙurin haka zuwa ga nan ƙasa Najeriya. Kuma shi a iya nashi tunanin shine Yahudawa duk ba su san da wannan hadisi ba. Shine a yau zai bayyana musu wannan hadisi domin su tsananta gaban su kan al'ummar musulmi. Ba Yahudi ya yarda cewa yana iya lalubo bayanan addinin Musulunci cikin Alkur'ani, kuma ya yarda da cewa yana iya lalubo bayanan addinin Musulunci cikin tarihi da kuma abin da ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka wannan hadisi ya tabbata sama da shekara 1000 da ɗoriya. Yahudawa sun ci karo da wannan hadisi a lokuta mabambanta. Da haka shi a tunaninsa, shi ya haɗa Masussuka, yana tunanin a wannan lokaci ne zai tallata musu wannan hadisi don shi ma ya bada tashi gudumawa wajen ƙara musu ƙaimi kan cewa su kawo farmaki wa al'ummar musulmi da sunan yaƙi da ta'addanci. To amma dai kuma menene ma dai, insha Allah za mu yi ninkaya wato mu nusa cikin Alkur'ani mai girma mu ba da hujjoji wanda za su zamanto warware game da wannan bayani da ya haɗa Masussuka ya kawo. Yahudawa al'umma ce wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba da labarinsu kuma sun tabbata a tarihi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa Yahudawa mutane ne da suka yi da'awar sun yi imani da Annabi Musa, wanda daga ƙarshe suka cutar da Annabi Musa har kansa shi Annabi Musa yake ta ƙorafi a kansu, yake kokawa a kansu. Yake cewa da su, "Ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum." Ya ku mutane na, dan me kuke cutar da ni alhali kun san cewa ni annabin Allah ne zuwa gare ku? A cikin wannan bidiyo da muka saka muku kun ji daidai gabar da ya haɗa Masussuka yake cewa ai addinin Musulunci bai baka dama ka takale wani da faɗa ba, amma dai ya baka dama ka kare kanka lokacin da wani ya takale ka da faɗa. To yanzu abin da zamu tabbatar shine, shin Yahudawa suna takalan musulmi da faɗa ko ba sa takalan musulmi da faɗa? Za mu kuma cikin Alkur'ani mai girma mu ba da wannan amsa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahud wal ladina ashraku. Lallai tabbas zaka samu waɗanda suka fi kowa tsananin adawa akan muminai su ne Yahudawa, wal ladina ashraku, da waɗannan kuma da suke mushrikai.
Allah ya bayyana mana cewa suna da tsananin adawa, adawa ma fa ba mai sauƙi ba, adawa mai tsanani suna da shi akan al'ummar musulmi. A wani waje Ubangiji ya tabbatar da cewa ba za su gushe ba suna yaƙar mu. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun dawo da ku kun bar addinin ku in istata'u, idan sun sami iko akan haka, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Waɗannan al'umma ba iya musulmai kaɗai suke kashewa ba, ba iya musulmai kaɗai suke cutaswa ba, sun cutas da annabawa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗannan da suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, kuma suke kashe annabawa ba tare da cancanta ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, kuma suke kashe waɗannan da suke ba da umarni da yin adalci a cikin mutane. Ubangiji ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Ko shakka babu wannan aya tana magana ne akan Yahudawa. Allah yana bayani akan ta'addancin da suke wa annabawa da kuma ta'addancin da suke wa mutane musulmai na gari. Bayahude bai tsaya iya kan cutar da annabawa da salihan bayi ba, har shi kansa Ubangiji subhanahu wata'ala Bayahudi bai ƙyale shi ba. Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce hannun Allah a damƙe suke. Suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah fakiri ne kuma mu ne mawadata. Wannan ya nuna mana cewa mutane ne 'yan ta'adda wanda ba sa son a zauna lafiya. Har ma Ubangiji yake cewa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. A duk lokacin da suka kunna wata wuta ta fitina, Ubangiji yana kashe wannan wuta. Da wannan ayoyi sun tabbatar mana cewa Yahudawa 'yan ta'adda ne kuma ba za su ƙyale al'ummar musulmi su zauna lafiya ba. Amma sai gashi ya haɗa musu suka ya fito yana ta kururu ta sha'aninsu, yana ta tsoratar da al'ummar musulmi game da tanadinsu, yana ta tsoratar da al'ummar musulmi kan abin da Yahudawa suke aikatawa. Sakamakon wannan abin da Yahudawa suke aikatawa, shin Allah ya yi alkawari zai kawo wasu mutane su azabtar da su? Kwarai kuwa, Ubangiji ya yi alkawari, har ma ya shelanta wannan alkawari cewa alkiyama ba za ta tsaya ba face ya samar da wasu gungun mutane da za su azabtar da waɗanda suke Yahudawa. Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyama man yasumuhum su'al azab. Tuna lokacin da Ubangijinka ya shelanta ya ba da sanarwar cewa zai tashi waɗanda za su riƙa musu azaba lokaci bayan lokaci har a tashi alkiyama. Wannan alkawari ne da ya tabbata cikin Alkur'ani ba cikin hadisi ba. Daga cikin mutanen da suka fi kowa ɗanɗanon kuɗarsu a hannun Yahudawa su ne al'ummar musulmi kamar da muka faɗa. Da haka waɗannan al'ummatai ba za su ƙyale al'ummar musulmi su zauna lafiya ba. Kai ba ma haka ba ma, su Yahudawa Allah ya ba da labari cewa suka ma yaƙi junansu idan gabar ta kai, wato idan tsananin gabar su ta yi gaba. In suka rasa wanda za su yaƙa sukan dawo ma su yaƙi kansu. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, sannan ga kunan ku kun zo taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku, kuna fitar da wasu ɓangare daga cikin ku daga cikin gidajensu. Wannan tarihi ya tabbatar da cewa Yahudawa da Banu Isra'ila su ne waɗanda suke mazauna ƙasan Isra'ila a yanzu sun fi kowa takura wa al'ummar musulmi. Sun haddasa wato rikici mai tsanani akan al'ummar musulmi, sun haddasa fitina mai tsanani a ƙasashen musulmi, kamar yadda muke gani ko kuma muka gani a Afghanistan, muka gani a Iraki, muka gani a Libya, muka gani a Sudan, muka gani a wasu ƙasashe. Duk inda ka ji ƙasa ta zo ƙarshe an ruguza ta, to za ka samu da hannun Yahudawa a ciki. Kuma yawanci waɗannan ƙasashe da ake kawo ƙarshen su a ruguza su, in ka duba za ka ga kaso 95 cikin 100 na mazauna wannan ƙasa al'ummar musulmi ne. Wataƙila ya haɗa masussuka bai karanta Alkur'ani da kyau ya gano su wane ne Yahudawa ba, har ma ya buɗe baki a wannan lokaci yake goyon bayan su. Yana ganin cewa al'ummar musulmi za su ji tsoron karanta wannan hadisi kamar yadda shi ya ji tsoron kasancewa musulmi, ya koma cikin su ya nemi musu aiki don barazanar su da kuma tsoron su. Ya haɗa masussuka yana ganin cewa to tunda sun tanadi makami irin su nukiliya a bisa harshen sa, amma asalin kalma ita ce nukiliya ba nukiliya ba. Yana ganin cewa waɗannan mutane tunda sun tanadi irin waɗannan makamai, to babu yadda zai yi al'ummar musulmi su yi nasara a kansu. Har ma ya mayar da abin isgilanci da raha. A wannan karo Malam Maha ya yi dariyar da bai taɓa yi ba don ya ƙyaƙyata kan abin da ya ji mai gidansa yana faɗa. Wato abin ya ba su dariya ƙwarai da gaske. Suna ganin cewa wani abu ne wanda yake ba zai taɓa yiwuwa ba, duba da irin ƙarfi na makamai da ƙarfi na soji da ƙarfi na tattalin arziki da waɗannan ƙasashe suke da shi. Sun manta cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ashadda minhum quwwa, ya fi su tsananin ƙarfi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da dama ga dukkan waɗanda aka zalunce su babu laifi su ɗauki fansa. Allah ce uzina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu. An ba da izini ga waɗannan da ake yaƙar su su ma su ɗauki fansa bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Ko da a yau musulmai ba su yi yunƙurin ɗaukan fansa ba, Alƙur'ani ya nuna mana cewa nan gaba al'ummar musulmi za su ɗauki fansa kan abin da Yahudawa suke musu. Ubangiji subhanahu wata'ala Ya yi bayani cewa lallai Yahudawa da kafirai suna tattali mummunan tattali da tanadi mummunan tanadi akan al'ummar musulmi. Amma kuma mai Ubangiji ya faɗa ƙarshen abin da zai kasance akan wannan tanadi nasu? Allah yana cewa innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Lallai waɗanda suke kafirai suna ciyar da dukiyoyinsu don su kange mutane ga barin shiga addinin musulunci, don su kawo ɓatanci da ɓarna cikin addinin musulunci. Allah ce fasayunfiqunaha, da sannu za su ciyar din. Allah ce thumma takunu alaihim hasara, sannan su yi da na sani, su yi hasaran abin da suka kashe. Allah ce thumma yughlabuna, sannan za a yi rinjaye a kansu, za a yi nasara a kansu. A wajen haɗa masussuka duk waɗannan ayoyi ƙarya ne, saboda babu yadda zai yi a yi nasara a kansu, domin suna da tanadi na makami, suna da tanadi na soji. Kamar irin waɗannan ayoyi da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa inna lanansuru rusulana, lallai mu za mu taimaka wa manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayati duniya, a wannan rayuwa ta duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar da shaidu za su tsaya. Ya haɗa masussuka yana ganin cewa wannan aya gaskiya ba za ta yi aiki ba, duba da irin tarin makami da Yahudawa suke da shi. Har ma yake buga misali cewa in ma za ku sai makamai a wajen su kuke zuwa ku je ku sai makamai. Hakanan Ubangiji yana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Allah shine ya aiko manzonsa da addini na gaskiya dan ya rinjayar da shi akan addinai baki ɗaya. Ma iya cewa a wajen ya haɗa masussuka wannan aya ba za ta yi aiki ba, saboda su waɗannan mutane da suke ƙi ko suke nuna tsana ga al'ummar musulmai da musulunci, ai suna da tanadi na makami, suna da tanadi na dukkanin abin da ɗan adam yake buƙata na ƙarfin gani a ido. Da haka yana ganin wannan aya ba za ta taɓa yin aiki ba. A ce an waye gari musulmai sun yi nasara, sun yi rinjaye akan waɗanda suke kafirai, yana ganin wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Har ma abin ya bashi dariya, yana ta isgilanci irin dai yadda munafukai suke yi. Idan mu'minai suka zo shigewa, sai munafukai su nuna su cikin isgilanci da ba'a, suna cewa waɗannan su ne za su buɗe Kisara, su ne za su buɗe Farisa, suna cewa waɗannan su ne za su yi nasara, waɗannan su ne za su mulki duniya nan gaba. Abin yake ba su dariya, su kyakyata da dariya, su nuna musulmai suna tuntsarewa da dariya. Sai gashi Ubangiji ya tabbatar da wannan alkawari da yawa al'umma musulmi na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har dai samuwar irin waɗancan hadisi a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ta'addanci. To gashi yanzu mun maka raddi da ayoyin Alkur'ani zalla ba tare da mun kawo maka hadisi ko da guda ɗaya ba. Don haka abin da ya kamata ka yi a matakin farko shine ka ɗauki Alkur'ani, duk inda Allah ya bayani akan ta'addancin Yahudawa da kuma zaluncin Yahudawa da irin abubuwan da Yahudawa suka yi na rashin mutunci da fitsara wanda Alkur'ani ya kawo, sai ka tsitsince waɗannan ayoyi ka cire su a gefe domin ka daɗaɗa musu kuma ka cika aikin kwangilanka da suka ɗora maka. Amma ka sani addinin musulunci ba a canza shi, gaskiya dai sunanta gaskiya, ko da waɗanda suke maɓarnata ba sa goyon bayan ta. Da aka yi haɗa musu suka ka sani cewa lallai Yahudawa tuni sun fi ka sanin wannan hadisi. Shekara da shekaru suna karanta wannan hadisi kuma suna nazari akan duk wani hadisi da ka sani. Ba ma hadisi ba ma, Ƙur'ani kansa Yahudawa suna karantar sa, har ma suna da manyan jami'o'i a ƙasashen Amerika da kuma ƙasashen abin da ya shafi Isra'ila da sauransu. Wanda babu waɗannan, wato waɗannan jami'o'i, abin da suke yi mafi rinjaye wato suna nazari ne akan addinin musulunci, ayoyin addinin musulunci, hadisai da kuma tarihi. Da aka sai mu ce da kai Yahudawa sun fi ka sanin abin da ke cikin Ƙur'ani, sun fi ka sanin abin da ke cikin hadisai, kuma sun fi ka karantar tarihi na addinin musulunci. Ka sani cewa mu tsoron ba Yahudi ba zai sa mu kauce wa faɗin gaskiya ba. Kuma Allah ce wala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su, ko dai fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su. Allah ce wakhshawni, ku ji tsoro na. Wala takhafuhum, kada ku ji tsoron su. Allah ce wa khafuni, kuma ku ji tsoro na, inji Ubangiji. Da haka abin da muke gaya maka shine kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai same mu. Za mu karanta abin da yake na gaskiya a cikin Alkur'ani, za mu karanta abin da yake na gaskiya a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma ba shi zai sa ya zamanto wato mun juya baya ga barin abin da muka sani na gaskiya ba. Amma dai a koda yaushe addinin musulunci shi zai yi nasara, addinin musulunci shi zai rinjaye akan ragowar addinai da suke faɗin duniya. Kuma wallahi su waɗanda suke baka wannan kwangila sun fi ka sani akan wannan, sun fi ka bincike akan wannan. Asali suna iya ƙoƙarin su ne kada wannan nasara ta tabbata a zamanin su. Suna iya ƙoƙarin su ne zamanto sun gama zamanin su, sun gama rayuwar su, ba su ga wannan nasara ba. Kuma suna tunanin za su share wa 'yan baya damar da ba za a yi nasara a kansu ba. Amma wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Allah mai rinjaye ne akan al'amuransa, sai dai da yawa cikin mutane Allah ya ce ba sa sani. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ka ba mu nasara akan gaskiya, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah Ubangiji ka kashe mu akan gaskiya. Tsakanin mu da hayadan masu suka, Ubangiji muna roƙonka, muna ƙara roƙonka lokaci bayan lokaci cewa dukkan wanda yake kan gaskiya, Ubangiji Allah ka taimake shi, Allah ka bashi nasara.
Duka wanda ya zamanto maɓarnaci ne, wanda yake son ya ga ya kawo ƙarshen addinin Musulunci, ya rikita addinin Musulunci a tsakanin mutane, Allah muna roƙonka, Allah ka yi masa mummunar kamuwa. Ya Ubangiji, ka sanya shi ya zamanto abin duba, ka sanya shi ya zamanto aya ga mutane. Allah ka yi rugu-rugu da shi, Allah ka yi masa mummunan kamuwa da mummunan ƙarshe. Allah kada ka cika masa burinsa akan al'ummar musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.